Annabi ko gaskiya ne ko ya yake? To, Allah ne ya muna katari. Kaga yana tare da shakku game da soyayya na annabin Allah. Tsakanin su biyu nan da suka mutu, wanda yake ibadan sama da sauƙi, da yake ya yarda yana da soyayya, soyayyansa ta kai shi aljanna. Wanda yake yana yawan ibada amma babu soyayya, ibadan ba ta kulla masa komai ba. Inna allazina amanu wa amilu salihat fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Al-mar'u ma'a man ahabba. Duk mutum na tare da masoyansa. Muna fata muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ke muna bayani, hadisi kudusi. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa: wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya wal mutasaddiqina fiya. Wa'annan soyayya ta tabbata ga bayi waɗanda ke soyayya saboda ni, sukan zauna wuri ɗaya saboda ni, suna zamantakewa saboda ni, ɗayansu ya ji yunwa ya kosar da ɗan uwansa saboda ni. To waɗannan soyayya su ya tabbata a guna, ni ko zan kai su aljanna ranan da suka gamu da ni. Sab'atun yuzilluhum Allah fi zilli yawma la zilla illa zilluh. A ƙarshe ya ce: rajulani tahaba fillah wa ijtama'a alai wa tafarraqa alai. Wannan shine soyayya. Mutum biyu suka yi tariya a wurin soyayya, to ko da ba komai, soyayya sai ya kai su aljanna. Soyayya kuwa in za a yi shi, in ji masu karin magana cewa so hana ganin laifi. Da idan mutum na son ka, baya ganin laifinka. In ka ga ana yawan ganin laifi, to soyayya ne babu shi. In akwai shi, babu laifi. Allah ka sa soyayyar mu ya kai wannan matsayi, wannan soyayya kai ga mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka jama'a, Allah ya kara mana mana, ya hada mu cikin wannan soyayya, ya hada mu da masoyin namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan hikaya na ƙarshe, bawan Allah wanda yake ya mutu da shi da abokinsa na soyayya, wannan abokin nasa da aka bincike shi cikin aikin kirkinsa, sauran kirki ne guda ɗaya ya shiga aljanna. Wannan kuwa da shi ma aka auna aikinsa, duk zamansa rayuwarsa a duniya, kirkinsa guda ɗaya da sauran laifi ne. To an ce wannan saboda rashin shigan ladansa ya shiga wuta, balle wannan ma da babu ma ladan gaba ɗaya. Za a ce da mu ɗan uwansa, malam yaya? Ya ce ina sauran lada na ɗaya ya ci zan shiga aljanna. Shi kuma wannan ya ce to ai ni ladan ma nawa ɗaya ne, sauran laifi ne, da dai in shiga da laifi da lada ɗaya a wuta, to ga nawa ɗayan ka cike ka shiga aljanna. Dan wani ya kai ƙofa aljanna, sai ka ce kai, to kai ba da ba su shiga waya suka shiga? Ya ce masoyina ya cike ni ɗaya, shi za shi wuta. Ce a'a, yaya haka? Sai Allah ya ce wato kai ka gwada kana da baiwa, kana da tausayi, ka tausaya ma dan uwanka, to ni ne arhamar rahimin. Saboda ku mutane, ni Allah na kira kaina Gafurur Rahim, to je kana ya da ku je ku shiga aljanna. To Allah ya samu aljanna haka. Hadha billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sarkin Zabarmawan Ashanti Region gaba ɗaya. Mai martaba Sarkin Musawa, mai martaba Sarkin Mamprusi, da kuma wanda ya maye ma babban sarkinmu Sarkin Gwanjawa na Kumasi, da kuma mai martaba Sarkin Zabarmawan Ejura, babban malaminmu Malam Umar. Mai martaba Sarkin Sise Alhaji Shu'aib, mai martaba Sarkin Wangarawa Bawan Fulani, mai martaba Sarkin Musawa Alhaji Ibrahim Mai Nasara, mai martaba Sarkin Zangon Yashi-Yashi, mai martaba Sarkin Zangon Asokore, sannan da kuma wanda ya maye ma mai martaba Galadiman Akwai sannan mai martaba Sarkin Gwanjawan Ebora da sauran da sarkin mai martaba Sarkin Akuro. To muna fata wanda bai ji sunan shi ba a yafe muna, daga baya kuma mun kira. Allah ya sa mu yi zama lafiya, mu tashi lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya riƙa muku wannan kujera na shugabancin ku. Allah ya sa duk laifin da za mu muku ba za ku gani ba ma balle ku riƙe mu da shi. Sannan khalifan mu nan, Al-Shaykh Al-Khalifa Hujjatul Islam.
To, alhamdulillah, kuma muna maraba da sharifai da suka fito Kano, Katsina, ga sunan zaune, su Sharif Ismail, ga sunan gaba-gaba suna fuskantar stage nan. Duk sharifai ne wanda kuka gani wurin nan. Muna muku sannu ku da fitowa. To, malamin da za mu sake kira, Ghana, addu'a kake nema, ka yi niyya ka saka a kawo, an tattara addu'an duka a yi albarkacin Annabi, buƙata ya karɓa. Alhamdulillah, yanzu malamin da za mu gani, zakirai ku huta kafin a soma aiki, ba mu son ku gaji. Malamin da za mu gani shine wanda yake dama an san shi, Malam Ahmadu Fiqh Sunna, falyatafaddal mashkura.
Dogon sarki dan Malam Musa.
Marhaban. Zinatul hayatid
Dogon sarki dan Malam Musa. Dogon sarki dan Malam Musa ga yana ya zo. Amin, Hujjatul Islam, amin.
تذكرت من هو للورى كلهم قوت، وهم حجر والمصطفى الوحيد وملك العلي.
Sarakai. Ga yana da wurin sarakai. Hujjatul Islam ga yana ya zo.
لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Dogon sarki dan Malam Musa.
سبحانك اللهم لا علم لنا
Amin, Hujjatul Islam, amin, zama da sa'ad. Amin.
اللهم ارزقنا
Amin.
وفي حال الملائكة المقربين.
Jikan Mamman ɗan Alasan. Jikan Mamman ɗan Alasan.
Alhamdulillah, muna gode wa 'yan uwa baki ɗaya.
Ɗan sarki kuma ƙanin sarki. Amma kullum gida da mai turawa. Komai naku sabo ne. Wuya ɗaya adda wuya gare ku ba cuta ba. Kowa Allah ya wa wuya ku sa mai riga. Kowa Allah ya wa wuya ku sa mai riga. Kowa Allah ya wa wuya ku sa mai.
Ku koya musu kuma son iyalan gidana, sa'annan kuma ku koya musu karatun Alƙur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun zauna nan saboda shi. Ina da kyau ko mu san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In baka san shi ba, kai kula lamari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya dame shi sai mu al'ummarsa. Zai kasance ranar tashin alkiyama, kowane annabi, kowa da kowa ya zo ya samu wata dabba kwance bakin ruwa. Wannan dabba ta mutu. Kifi na cikin ruwa su ci, in ruwa ya janye sai tsuntsaye su zo su ci. Sa'annan sai kuma dabbobin daji zo su ci. Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Allah, arini kaifa tuhyil mauta. Ya Allah, ina so ka nuna min yadda kake tada matacce, idan mutum ya mutu yadda za ka tada shi." Amma nan Annabi Ibrahim ya san Allah ya iya yi, ya san da zama wannan, ya san Allah ya iya yi. Allah kuma ya san Annabi Ibrahim ya san shi ya iya yi. Amma sai Allah ya tambayi Annabi Ibrahim, "Awalam tu'mina? Shin yalla ba ka yi imani?" To, wani martaba Sarkin Zango yana zuwa, ana masa marhaba, ana masa marhaba. Na, wato, ba ne. Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Bala, haka ne Allah, na yi imani, na yadda, amma walakin litatma'inna qalbi. Na yi ne domin arini anzur ilayka. Ya Allah, ina so in ganka." Shi ma ya nemi ya ga Allah saboda ya ji daɗin zancen
Daidai, sun amsa. Salamu jikan Tuku. Sarki aya duniya. Ga mai kamara kan kawai baya. Ga sarakuna nan na taron Shehu Abdulwadudu ka kai gare su. Ga sarakuna nan na Shehu Abdulwadudu ka kai gare su. Daidai, sallama. Ga ɗan Tahiru na ba da gaisuwa ga sarakai. Ga sarkin Gwada na gode. Allah kiyaye ka jikan Tuku. Maraba ɗan Tahiru. Daidai. Maraba sarkin shanu. Daidai.
Allah ya tara su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba ya ba su sallah. Da aka ba ya ba su sallah ya kare, shi kenan aka kama tafiya. Za a yi miraji kenan, za a je sama inda Allah zai gana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba wai Allah na sama ba ne. Allah na nuna maka lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullum ɗaukaka yake yi. Amma huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah yana sama, yana ƙasa, ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah ya san abin da kuka ɓoye, Allah ya san abin da kuka bayyana, wa ya'lamu ma taktumun. Kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. Allah ganin damansa ne inda yake son ya gana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Malaika Jibrilu aka tashi, an kai sama na ɗaya, sama na biyu, sama na uku, sama na huɗu, biyar, shida, bakwai. Duka ana tafiya. Da tambaya an ce an kawo shi ne, a ce eh, a buɗe. An je can, an wuce al-kursi, an wuce al'arshi, aka kai Sidratul Muntaha, magariyar tikewa ɗin nan. To wurin ne mahudar rana kenan, wurin ke iya ɗauki ofishin mala'ika Jibrilu kenan. Wurin mala'ika Jibrilu ke iya riƙe ya zama mala'ikansa, ana kallon shi ga nan mala'ikansa. Ba wani annabi ya taɓa ganin mala'ika wato a surar mala'ika sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya gan shi kogon Hira, na biyu kuma ya gan shi wannan a Sidratul Muntaha. Daga wurin mala'ika Jibril sai ya riƙe ya koma siffarsa da Allah ya halicce. Annabi ya gan shi na biyu. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mala'ika Jibril, ya nan za a bar ni? Sai mala'ika Jibril ce, na, ai sauran tafiyan ga hijabin da ya saura, saura ne na tafiyanka. In na nemi in keta hijabi ɗaya zan ƙone kamar yadda gashi ke konewa a wuta. To abin ban mamaki, shi mala'ika Jibrilu shi aka ce wai zai kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga shi ya kai wani wuri ya ja tunga ya tsaya, ya ce bai iyawa. Daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janna da wuta da rana da menene duka daga hasken na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai in ka san haka an ce maka Annabi Allah ya yi mi'raji da Annabi, kai ba ka mamaki. Wai mala'ika Nana Aisha ta ce wai Annabi mafarki yayi. Nana Aisha lokacin da wanga abu ya faru, Nana Aisha tana da yariya, tana yin yariya karama. Yariya karama kamar shekara 9. To shekara 9 wani magana za a yi da ita, wanga irin wanga magana
Dole ya kasu gyaran lafi ne.
Dole ta ce maka Annabi ya mafarki. Amma Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu haqqan bi aini wa surati wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Yace wallahi manzon Allah ya ga Ubangijinsa bi ainin da idanuwansa wa suratin kuma da jikinsa yake. Yace amma wani ba Annabi ba yana ba zai iyawa, amma Annabi ba mafarki yayi ba, Annabi ya je ya ga Allah. Ana tafiya, Annabi na tafiya, ina ta keta shamaki, yana tafiya. Yana tafiya, yana tafiya, ya yi nisan gaske. Tafiyan da ya saura Annabi ya je gana da Ubangiji ya fi tafiyan da aka taso tun kasa na ɗaya har bakwai, har al-kursi, har al'arshi, har Sidratul Muntaha, inda mala'ika Jibril ya tsaya ya fi nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ya zo ya samu wani wuri, ga shi nan an shimfiɗa zuma mai ban sha'awa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya. Da Annabi ya tsaya, sai ya tuna nan kasa da za a yi zance da Annabi Musa a wato a Tur Sina. Za a zance da Annabi Musa alaihi salatu wasalam kasa lokacin da yake yana so ga Allah. Aka nuna mai abin bai yiwuwa, amma akwai kaifiyar da ake doka a yi. Lokacin da ya ga wannan hasken nan da ya faɗi ya suma, da ke zance da Allah, Allah ya ce Da ka kai muka shimfida mawa Annabi Musa shi zancen shi daban, amma wanga kai muka shimfida mawa. Nan shi da wani malami ne yake cewa, ya ce bihi qad raqa Jibril fi zarwati sharaf. Yace malaika Jibrilu ya yi tafiya da annabi a cikin tsororuwan ɗaukaka, ya yi tafiya ya tafi. Yace wa sujja bihi fi nuri min ba'di ma waqaf, kuma ya dinga kusawa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin haske min ba'di ma waqaf. Bayan shi malaika Jibril ya tsaya can Sidratul Muntaha, falamma sara fi bahri izzin bila baraf, yayin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dinga tafiya a cikin wannan kogi na ɗaukaka ba da kiftawar idanuwa ba. Atahu nada ya sayyida rusuli la takhaf, ana Allahu minni bit tahiyyati fabda'u. Sai ana kira, ana kira, ana ce masa ya afdal rusul, ya kai fiyayyen manzannai, la takhaf, kada ka ji tsoro, ana Allah, ni Allah, ni masoyinka Allah, ni na aiko a kira ka. Yace ka fara yin gaisuwa, ka gaishe ni, inji Allah. Daga wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Yana sauka sai Allah ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malaika Jibril yana can Sidratul Muntaha, sai ya ji wanga addu'a da Allah ke yi, sai shi ma ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sai aka hada, kaga sai Allah, annabi ya gaida Allah, Allah ya gaida annabi, ya yi ma annabi addu'a, malaika Jibrilu ya sa mutum addu'an nan. Ina wan annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin wanga tafiya yana zuwa, bayan ya yi wannan gaisuwan nan, sai Allah ya ce mai taqarrab ilaina qad ataka nida'una. Ka kusanto manzo Allah, manzo mu muka aika a kira ka. Ka san kai da gwamnati bai aika a kira ka za ka je wani wuri ba, tafiyanka daban ne da wanda aka aika ka ce ya zo. Yace wa sal tu'ta ma tarda fa zaka rida'una, kuma ka zo ka tambaya abin da kake so mu baka, yardan mu ya kawo mu maka haka. Haka aka yi. Yace sai takallar alaina fal kira'u kira'una. Yace manzo Allah maso ka maso da ce summa dana fa tadalla. Annabi ya matsa, ya matsa, ya kai ga shi nan ga Allah. Yace ka maso annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fal kira'u kira'una. Yace ai bako nan bakon mu ne. Mu muka aiko ka, mu muka ce a zo a kira ka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya gana da Ubangiji madaukin sarki. Allah ya design sallah ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama annabi Isa ya ce musu menene? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka yake, bai ce Muhammad ba, sai ce ismuhu Ahmad. Yace ina muku bushara da wanda zai zo bayana, sunansa Ahmad. Me yasa bai yi istimali da sunan Muhammad ba? Yace ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Sama sunan annabi Muhammadu Ahmad, kasa sunansa Muhammad. Me yasa aka yi haka? Kowa dai ya san mi'raji da aka yi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah. Ismuhu Ahmad, idan ka duba Ahmad, siffar sallah kenan Ahmad. Kowa zai sallah, da ka ce Allahu akbar ka tsaya, ka gani kai da kanka ka san kana tsaye kamar alif. Alif tsaye, da ka ce Allahu akbar sai ka tsaya. In ka karanta abin da za ka karanta, sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi ruku'i. Da ka yi ruku'i nan, ka yi ne, ka zama ha. In ka ce Allahu akbar, sai ka yi sujudi. Da ka yi sujudi, ka dunkule kenan, ka zama mim. Sa'annan ka zauna zaman tahiya, kowa ne ka san ka yi kama da dal Ahmadu. Wato ya'ti min ba'di, zai zo sunana, zai zo bayana, sunansa Ahmadu. Amma ibadan da zai zo da shi, zai zo ibadan nan yana da kama da sunansa Muhammadu Rasulullah. Sai kuwa ya zo da ibadan nan, idan ka duba sallah completely, sallah complete idan ka duba shi, sallah suna ne na Ahmadu, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin ban mamaki, wanda duka kaga mutum ya ajiye yana musu, ko an ce annabi ya je sama, yana gardama. An ce annabi kaza ne, ya ce ba haka ba. An ce annabi haka ne, ya ce ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa baiwa da yawa.
Alaihi wasallam. Dan me yasa? In ka ce ba annabi, zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, in mutum zai musulunta sai ce ne la ilaha illallah Musa rasulullah. Da Annabi Musa zo ya kau, ya zama babu. Ba in ka ce la ilaha illallah Musa rasulullah, zamani wani annabi bai yiwuwa. Har aka zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum zai musulunta sai ce ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. To inda annabi ba shi duniya bai amfani da wani abu, yadda aka cire na Annabi Musa nan, da an cire sunan annabi ba a kawo wanda kake so ba.
Haka kalan ke.
Amma sai Allah ne, kamar yadda dan wani malam Muhammad ya ce, wa'lamu anna fiikum rasulullah.
Yau in gana
Wa'lamu anna fiikum rasulullah, wa'lamu anna fiikum amri. Ku sani, in kun sani, ku sani, in ba ku sani ba, ku sani, anna lalle Rasulullahi, Rasulullahi ne fiikum, yana tare da ku har yau muna nan, annabi na tare da ku. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka ciki. Wurin sallah na za a tabbatar da annabi na nan, za a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, za a tabbatar da wannan. Yau mutum ya zo ya ce zai musulunta, bayan ya ce zai musulunta, sai aka ce mai ce la ilaha illallah, sai ya faɗi. Sai aka ce ce Muhammadu Rasulullah, sai ce a ai annabi ba shi duniya, musulunci ya yi, musulunci bai yi ba. Allah da kansa ya nuna mana shi ya yi komai, amma ba komai hannunsa. Ya ɗauki duka ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina jin ko mutum ke da dukiya yana da secretary. Secretary nan ka zo neman wani abu wurin da ke cewa ai lalle ga dukiyar na ne, amma sai ka shiga secretary, ba haka ke yi ba. To haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kansa ya ce ma annabi, kul, gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai Allah kuke so, fattabi'uni, ku bi ni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai Allah kuke so, in ji Allah fa, wai in dai Allah kuke so, ku bi ni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah da kansa ya faɗi wannan, to kai ne kake so kuma ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an ka yadda. Allah ba mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi zama da muke yi wannan, lalle ya nuna muna zama ne saboda Allah. Kuma muna murna ne, mu ba mu ce ko kuwa ra'ayin da ya cewa yadda za a ce maka annabi ba shi ba. Mu tun da Allah cewa
Oh, Alhaji na yi.
Wanga zamanin an sahabbai suna tare da annabi. Ko da Allah ke ce musu annabi na cikin su, sun san annabi na cikin suna Mu ne Allah ke nuna mana mu sani.
gani. Wani kala daban.
Ayan Alqur'ani ya zo jiya yana aiki, yau ma yana aiki. Ku sani cewa duk abin da kuke yi, manzon Allah yana tare da ku. Shi kuma annabi ya gama da haka. Saboda haka Allah kara mana imani, Allah kara mana soyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.